Akan So, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 41. Yayin da littafin da gabata na 40 mun dakata ne daidai inda ba fara bace kamar janar shi. Baƙa ce kuma bata da dogon hanci kamar na Jana, sai dai idanuwanta na burge shi sosai. In ta yi murmushi, yanda dimples ɗinta ke fitowa yana yi mishi kyau. Komai nata ya sha bamban ma da na Jana, yana son su su duka biyun. Na gode Aina. Na gode da karamcinki, zan wuce, sai mun yi waya ko? Ma saurare, a littafin da gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka dakata a littafi na 40. Kai ta ɗaga mishi na murmushi, ka kula da kanka, ka gaishe da su Ikram. Za su ji insha Allah, ki kula mun da kanki ke ma. Ya faɗa ne yana buɗe murfin motar shi, addu'a ta yi mishi da ya ji daɗin ta kamun nan suka yi sallama. Fita ya zo yi daga motar ya ga deposit slip a ajiye. Janyo su yayi da mamaki don ya san bai je bank ba duk satin nan. Yana niyyar zuwa biya musu Ikram kuɗin makaranta, bai samu zuwa ba, ya bari da sai weekend. Dubawa yayi ya ware idanuwan shi, girgiza kai ya fito daga motar yana shiga cikin gida. A kicin ya samu Jana tana sauya doya da kwai. Ya shigo da sallama, ta amsa mishi, ta baya ya rungumo ta jikin shi, ta yi dariya tana ture shi. Honi je, aiki fa nake. Gam ya riƙe ta a jikin shi, cikin kunnenta ya ce, ban hana ki aikin ba, ban hana ki aikin ki ba ai. Hararar shi ta yi duk da dai baya ganin ta. Please, please ka sake ni in ƙarasa, kaji? Dariya yayi ya sake ta yana matsawa suka jera. Kwanon kwan ya ja gaban shi ya shiga zuba mata wata yankakkiyar doyar a ciki. Ina ka je ne haka? Ba tare da tunanin komai bai ce mata, wajen Saminu na je, sai na biya mu gaisa da Aina. Ta ce tana gaishe kuma. Wani tafasa ta ji zuciyarta na yi, ga wani irin kishi da ya turnuƙe ta. Shiru ta yi tana jero addu'o'i cikin ranta. Tana jin idanuwan Jabir na yawo a fuskarta. Ta ki bari dai su haɗa idanuwanta, ta kafe su kan aikin da take yi. Sai da ta tabbatar za ta iya magana ba tare da kishin da take ji ba cikin muryarta kamun nan ta ce, muna amsawa, mun gode, tana lafiya dai ko? Kai kawai ya ɗaga mata, sai da ta karasa kwashe doyar ta rufe wama ɗin ta sauke man, sannan ya sake janyo ta jikin shi. Sleeves ɗin ya zaro daga aljihun shi ya kamo hannunta ya sa su a ciki. Jana ya kira da wani irin yanayi. Dubawa ta yi, ta lumshe idanuwanta, babu inda bata neme su ba, sai yanzu ma ta tuna da motar Jabir ɗin ta fita ranar. Jana, hidimar fa tana yawa. Hannuwan shi ta zame daga jikinta, ta juya suka fuskanci juna, idanuwanta ta sauke cikin nashi. Me hidima a ciki? Biya ma yaran mu kuɗin makaranta? Honi je. Baka bari na in taya ka da komai. Komai na zuba ma motata sai ka yi min faɗa, please ina so in taimaka maka nima. Hannu ya sa muza goshin shi, ba wai taimakawa ba ne ba na so, ba haka ba ne, ba na so ki sangarta ni ne da yawa, kin ji? Kar in zo in sakarkance da yawa ko? Kin ji? Kin ga kar na zo na gagara sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanki. Haƙƙina ne kula da ku a kaina yake. Haƙƙin kula da kowa da yake gidan nan, kin ji? Sumbatar shi ta yi a hankali kamun nan ta janye da faɗin, na sani, na sani, kuma kana yi. Ina son nima in yi wani abu ne nima, me amfanin aikin da nake ne in baka bari na kashe kuɗin ba? Murmushi yayi ya ɗora hannuwan shi kan kafaɗarta. Na gode Jana, I love you. Kin sani ko? Kai ta ɗaga mishi da murmushi, har ranta take jin son shi na ratsa ko ta ina na jikinta. Kamun yara su dawo zo mu je mu siyo ice cream, kin ji? Ya ƙarasa magana yana jan hannunta, riƙo shi tai, Honi je, ice cream kawai, promise. Dan daƙuna fuska yayi, ta ja iska mai nauyi. Tana jin nauyin fitar da za su yi haɗi da girgiza kai, ta san shi sarai, in har ba wai ta yarda kuma ya ɗauki alƙawarin iya abin da za su yi ba to sai an ƙara. In har za ta sayi wani abu sai ya kashe mata rabin kuɗinta. Ba ma yanda za ta yi da halin Jabir, ba za ta iya ba. Allah ya shirya mun kai. Dariya yana jan hannunta suka fita daga kicin ɗin tare. Ya fara damuna kuma, su ma sun kusan awa 4 yanzu, bai san ma me yasa suka daɗe ba. Shi kewar Nana ma ta dame shi kwata-kwata. Wayar shi ya ɗauka ya kira Safiya, ringing ɗin farko ta kashe. Da mamaki yake kallon wayar, zai sake kira text ɗin ta ya shigo. Ina tare da su mamma. Murmushi yayi, ya san sarai kunyar daga wayar shi take gaban shi. Gaban su mamma, don haka ya sake kira wannan karon ko ringing ɗin farko ma bata yi ba ta sake kashewa. Text ɗinta ya sake shigowa, please mana, please ka. Reply ya mayar mata da, kun taho?
Bata ba shi amsa ba, ya sake tura wani. "Zan ta kira har sai kin ɗaga, Sofi." Reply ta yi mishi, yayi murmushi. "Muna fa hanya." Ajiye wayar yayi, ya lumshe idanuwan shi tattare da wata nutsuwa da take saukar masa. Akwai wani irin yanayi da ya kasa fahimtar koma na menene. Yana jin kamar wani abu mai girma zai faru da shi. Allah kaɗai ya san iya abin da zamu iya ɗauka. Allah ka bamu juriya a duk lokacin da zaka jarabce mu. Ya faɗa yana sauke murmushi ƙasa-ƙasa. Yana ganin yadda aikin gidan nata yake ta hidima. Husaina ce da wannan rigimar, a dole wai sai sun yi walima iya su kawai. Karfe 4 daidai, ko ina ka duba na gidan cike yake da farin ciki. Zainab da Safiya zaune suna ta hira. Za ka rantse sun yi shekaru tare, ba wai ranar kawai suka haɗu ba. Nana ta karaso wajen Safiya, "Mommy, a ramin wayar kin kira Anti Jana." Lokaci ɗaya Safiyan ta mayar da hankalinta kan Nana. Hannu ta sa tana taɓa fuskarta da wuyanta. Murmushi Nana ta yi haɗi da faɗin, "I am okay, mommy. Kawai ina son da ya tambayar ta wani abu ne." Sauƙi ajiyar zuciya Safiya ta yi, "Kin tabbata?" Kai Nana ta ɗaga mata kamun nan ta miƙa mata wayar. Wucewa Nana ta yi da ɗan saurinta tana barin area ɗin gabaki ɗaya. Ƙasan ƙofar benin da zai kai ka sama ta shiga ta zauna. Namba ɗin Dr. Jana ta nemo ta kira, ta kara wayar a kunninta. Zuciyarta dokawa take yi. Ta so a ce tana kusa da dadinta za ta yi kiran nan, saboda tana jin wani ƙwarin gwiwa don tana tare da shi sosai take jin ƙarfin gwiwa. Sai dai wannan abu ne da take buƙatar yin shi ita kaɗai, babu taimakon kowa. Hukunci ne akan rayuwarta da take son yankewa ita kaɗai ba tare da kowa ba. "Assalamu alaikum. Maman Nana," aka faɗi daga ɗayan ɓangaren. "Wa alaikum salam. Anti, ni ce, ba mommy ba." Da mamaki a muryar Jan ta ce, "Nana, lafiya dai ko? Ba jikin ba ne?" Girgiza kai Nana ta yi kamar ma tana ganin ta kamar muryar ta a sanye ta ce, "Ina son tambaye ki ne kawai." "Ina jin ki, Nana." Numfashi Nanan ta ja tana son zuciyarta ta rage dukkan dukan da take mata kawun nan ta ce, "Na san Daddy is not a match. Na ji suna magana zuwa gobe a auna kowa a gani. Ina son in tambaye ki, in an samu match zan warke ne ga baki ɗaya?" Shiru Jana ta yi tana na ɗan mintuna kamun nan ta ce, "Ki kai ma momin ki wayar, Nana, ma yi magana da ita." Girgiza kai Nana take, "A'a, please, ki faɗa min kawai dai, ina son sani ne. Baki san yadda nake ji ba, amma kin san me yake damuna fiye ma da momi. Ina son in sani ne kawai. Zan fahimta idan ba za ki gaya min ba." Da wani irin rauni a muryar Jana ta ce, "A'a, za ki ji sauƙi sosai ne. Amma zan ci gaba da rashin lafiya irin wannan?" Tana jin yadda Janan ke fitar da numfashi alamar a wahalce take amsa tambayoyin nan. Ita ma a wahalcin take sauraren ta. Ba ko da yaushe ba. Daga kaina nan ta yi alamar ma ta fahimta. "Thank you, Aunty Jana. You are the best dog." Kawai ta iya faɗi kamun nan nan ta kashe wayar. Lumshe idanuwanta ta yi kamun nan ta tashi ta fice daga falon zuwa harabar gida. Hango su Fu'ad ta yi suna zazzaune, su dukansu suna hira. Babban yaya ne kawai baya wajen. Ko takalmi babu a kafarta ta ruga da gudu kamar an ce Fu'ad ya ɗago idanuwa, ya kuwa sauke su akan Nana. Ita take gudun, shi zuciyar shi ke dokawa kar ta faɗi. Da alama ma ganin yadda gaba ɗaya hankalin Fu'ad ya bar kansu yasa gaba ɗayansu suka mai da kallon su inda Fu'ad ɗin ke kallo. Tana ƙarasowa jikin Fu'ad ta faɗa ta ƙanƙame shi. Rike ta ya shafa goshinta ya haɗa da tasa alamar lallashi, duk da dai bai ma san abin da ya same ta ba. Ji yake har zuciyar shi abun na taɓa shi. Ko ina na jikinta ƙyarma yake, yana jin yadda hawayenta ke jiƙa mishi riga. Ya sake riƙe ta yana rocking ɗinta. "It is okay, princess, ina tare da ke, faɗa min menene ke damun ki ko?" Su Hanif kallon su suke, gaba ɗaya yanayin su yasa jikin kowa a wajen yayi sanyi. Ɗago na faɗin ya daga jikin shi yana sa hannu yana tallafan fuskarta. Cikin idanuwa ya kalle ta yana son ta ga yadda yake jin zai iya bata komai in yana da halin hakan. "Talk to me, menene?" Muryar tana rawa ta ce, "Ba na so ku je, Daddy, ba na so ku je asibiti gobe, ba na son transplant ɗin." Wani irin dokawa zuciyar Fuad ta wannan karan shi jikin shi ke kyarma, girgiza mata kai yake, "No, no, Nana, ba za ki bar mu ba, kina jina? Za a samu match insha Allah." Hannunta ta sa ta ture shi daga fuskarta. Kallon shi take da wani irin yanayi da ke nuna cewar ba zai fahimta ba, ba zai taɓa fahimtar ta ba. Baya son kallon da take mishi, baya son ganin irin wannan kallon a fuskar yarinya kamar ta. Hannu ya kai zai kamo nata, ta ture shi tana matsawa. "Ba na so, Daddy, da gaske nake, kar ku ja ni, ba na so." Gabaki ɗaya ta birkita mishi duniyar cikin 'yan mintuna kaɗan. "Nana, Nana, calm down, mu yi magana, kin ji?" Da ihu ta ce, "No!" Hanif ya kalla da yanayin neman taimako, girgiza mishi kai yayi dan ma bai san me zai ba. Ya mai da kallon shi kan Lukman, bai ma wani tsaya ba dan ya san Lukman ya fi shi rauni.
Ƙasa Nana take kallo kamar ma za ta iya samun wata mafita daga yin hakan. Muryar ta can ƙasa ta ce, "I am sorry, Daddy. Kai kaɗai zaka faɗa min Mommy. Kai kaɗai zaka faɗa ma Mommy. Kar ta ɗaga burinta kamar yadda take faɗa min. Ba zan yi ba, ba na son kowa ya je." Fuad ji yake kamar zuciyar shi ta bar ƙirjin shi, ya ɗan huta na wani lokaci. Ya buɗe baki zai yi magana, Nanan ta matsa kusa da shi. Kamo hannunta. "Daddy, ko an yi ba warkewa zan yi ba, dan zai ƙara min kwanakin mutuwata ne kawai nisa. Zai ƙara min wahala ma fiye da wannan. Ba za ku gane me nake ji ba, Daddy, komai ciwo yake, zafi yake ji a wajaje na jikin shi da ba zai iya faɗa ba." Hannunta ta kai tana zame hijabin jikinta. "Kalli Daddy, gashi na ba zai ƙara fitowa ba, kowa na zuwa school, ni ba na zuwa yanzu. Na daina jin taste ɗin wasu abinci a bakina. Daddy, please, ba na son zama sick duka rayuwata. I want to die. I want to all of it to stop in huta. Daddy, komai ciwo yake mun, don Allah kar ku min abun nan. Ku bar ni in huta, Daddy." Ta ƙarasa maganar hawaye yana zubo mata. Miƙewa Lukman yayi yana barin wajen saboda yadda yake jin hawaye yana shirin zubo mishi. Hassan ma barin wajen yayi. Janta jikin shi Fuad yayi yana rungume ta. Hanif kam dafe kanshi yayi cikin hannayen shi yake fitar da numfashi da matuƙar wahala. Cak Fuad ya ɗaga Nana jikin shi ya miƙe tsaye, har ran shi yana jin shekarun da ya rasa ta tare da shi. Da wani irin yanayi ya nufi cikin gida, ko sallama bai ba ya shiga, ya wuce su Fa'iza da ke tsaye suna magana ita da Anti Fati. Baya ganin kowa sai Safiya, ita yake hangowa zaune, ita kaɗai idanuwan shi ke gani. Zuwa yanzu hankalin kowa ya koma kan shi. Yana ƙarasa inda Safiyan take ya sauke mata Nana kan cinyarta. Dan dafe kanshi da hannu ɗaya yayi yana sauke shi cike da frustration. Kallo Safiya yake, kallonta yake sosai, muryar shi a dakushe ya ce, "Ki kalle ta Sufi, ba ta son transplant, ko da an samu match mata ce ta haƙura da rayuwa saboda ta mata wahala." Ware idanuwa Safiya ta yi tana rungumo na jikinta haɗe da sumbatar ta. Ji yake kamar ma kanshi zai tarwatse baki ɗaya. Ta samu wannan na shekaru 11, kina da wannan na shekara 11 Sufi, bana da komai da zan riƙe and fuck it, she is dying. Wayyo Allah. Kuka Safiyan take, ita Fuad yake ɗora ma laifin shekarun da ya rasa tare da Nana. Kai ka tafi, kuma na nemo ka ban same ka. Ta faɗa ne hawaye na sake zubo mata. Anti Fatima ce ta ƙaraso ta ɗaga Fuad a kafaɗa ya ture hannunta. Ba wani. Na rasa yarinyata saboda ke, na rasa ganinta da lafiyarta, na rasa kai ta makaranta, na rasa best movement tare da ita. Wayyo Allah. Goge fuska Safiya ta yi, ta yi murmushin takaici haɗi da faɗin, tabbas duk ka rasa wannan, tare da shi ka rasa ganinta lokacin da bata da lafiya, ka rasa ganin lokacin da she was so sick, bata ko iya tashi daga gadonta, ka rasa ganin lokacin da goshinta ke kakkaɓewa daga kanta, ka rasa ganin lokacin da take tisa uniform ɗinta na Islamiyya da na boko tana kallon su saboda ita ba za ta iya zuwa ba. Ka gode ma Allah da ya sa baka ga duk wannan lokutan ba Fuad, saboda su kaɗai sun ishi zuciyarka ciwo har ƙarshen rayuwarka. Tana ƙarasa magana ta sa fuskarta cikin hannunta tana fashewa da wani irin kuka. Zainab ma da ke kusa da ita kukan take, ballantana ma Anti Fatima sarkin kuka. Saukowa daga jikin Safiyan Nanan ta yi ta zo daidai wajen Fuad ɗin ta tsaya, muryar ta can ƙasa ta ce, "Stop it, Daddy. Ka daina, ba laifinta bane, ba laifinta bane. Laifi na ne. Nake da ni ne na zo da kansa. Baka gani ni ma na rasa duk abun nan da Daddy, wayyo Allah, ba da lafiyata. Kar ka sake mata faɗa, ba na so ta mun komai." Buɗe bakin shi Fuad yayi yana fitar da iska saboda ta mishi wahalar fita ma ta hanci. Yanayin da yake ji babu wanda zai fahimta, yana jin gabaki ɗaya babu wanda ya kai shi son kai da rashin adalci a rayuwa. In akwai wanda zai ji ba a kyauta mishi ba, Nana ce, ita ce da ciwon a jikinta. Ya sa matan da ya fi so bayan mamma kuka hankalin shi ya kwanta. Buɗe baki yayi zai yi magana, Nana ta juya wajen Safiya ta ce, "Gaskiya Daddy ya faɗi, gaskiya Daddy ya faɗi Mommy, za ki iya fiye da ƙoƙarin da kika yi wajen nemo shi." Kai Safiya ta ɗaga mata, ita ma ta san da hakan, da ta kira shi bata same shi ba, ai ba za ta iya zuwa gidansu a nemo shi ba, ba wai ta haƙura ba saboda Nana ɗin ba don ita ba. Ta kowane fanni ma.
Ta kowane fanni ma Nana aka yi ma rashin adalci, ba kowa ba. Takawa nan ta karasa inda Mamma ke tsaye tana zub da ƙwalla, kamo hannunta ta yi. "Ki kai ni in kwanta, bacci nake ji." Goge fuskar ta Mamma ta yi, ta kama hannunta suka wuce ɓangarenta. A hankali Faɗin ya taka zuwa inda Safiya take zaune, tsugunawa yayi. Hakan yasa Zainab dafa kujera ta miƙe da ƙyar saboda cikinta ya shiga wata na 7 kenan. Hawayen da ke fuskarta ta goge, da kai ta nuna su Anti Binta da su bar musu falon. Su dukansu ɓangaren Mamma suka wuce suna barin Fuad da Sufi. Kamo hannuwanta Fuad yayi, wani irin abu ta ji har tsakiyar kanta. Shekaru 12 rabon da Fuad, sai yanzu da ya taɓa ta, ta san babu abin da ya canza. Dago fuskar ta ya kalle ta kamun hawaye suka zubo mishi, bai san ma me zai ce mata ba. Kalamai duk sun tsaya mishi, ta karance shi tsaf. Su dukansu suna cikin yanayi mara misaltuwa. Hannunta ta zame daga nashi tana tallabar fuskar shi. Hawayen take goge mishi tana girgiza kanta, duk da ta kasa tsayar da nata. Matsawa ta ya ƙara yi ya ɗora kanshi kan cinyarta, hawaye na sake zubo mishi. "Ki yafe min Safiya, bana nufin dukkan abin da na faɗa, don Allah ki yafe min." Kanta ta ɗora kan nashi da ke cinyarta. "Na yafe maka Fuad, ka yafe min daban da ban yi trying sosai ba." Sake makalewa yayi a jikinta yana jin yadda yayi rashin ta sosai. Kuka suke tare da na shekarun da suka rasa a baya, na yadda kaddara ke gara su a rayuwa. Fuad ya kai su gida da kanshi, Nana ma bacci take, don haka ya saɓe ta kafaɗa ya kai ta har ɗakin Sufi ya kwantar da ita. Yana fitowa ya samu Sufi tsaye bakin ƙofar, idanun shi yake yawatawa kan fuskarta ba tare da ya san ma abin da yake son gani a kai ba. Kallon nata na nutsar da shi ta fanni daban-daban yake son fahimta, da dukkanin wani abu da ke jikin shi yake son sake jin ɗuminta ko da na minti 2 ne. Baya son takura ta, yarda da auren shi da ta yi baya ta san ba shi da abin da zai bata kaɗai dai. Shi kaɗai ma ya ishe shi. Besides, zuciyar shi ciwo take kamar me. Lumshe idanuwa yana fitar da wani irin numfashi mai nauyi kamun nan ya ce mata, "Zan yi tafiya gobe insha Allah, zan dawo mai bi zuwa next week ko kuma kamun." Yana buɗe bakin shi ya fara magana ta ji zuciyarta na wani irin dokawa cike da tsoro. Zai sake tafiya, zai sake barin su kenan. Yanzu kam sam zuciyarta ba za ta iya ɗaukar wani rashin nashi ba. Katse shi ta yi da faɗin, "Kar ka tafi." Idanuwanta ta sauke cikin nashi, ta tabbata ya ga tsoro da shakunta ke cikin su. Kasa haƙuri yayi, da sauri ya taka ya haɗe space ɗin da ke tsakanin su da ita. Hannu ya sa ya tallafi fuskar ta, yana jin jikin shi ya ɗauki wani irin ɗumi sosai ya kalle ta. "Zan kare komai ne Sophie. Zan kare komai, zan yi komai. Zan dawo ga baki ɗaya, ki yarda da ni, ƙarshen abin da zuciyata za ta yi shine nisanta ta da ke." Hawayen da ke riƙe cikin idanuwanta suka zubo, muryarta a sarƙe ta ce mishi, "Usman ya rasu." Kallonta yake da mamaki yana juya magana ta cikin kanshi yana tunanin ma inda ya taɓa jin sunan da alaƙar sunan da ita. Lokaci ɗaya ya tuna, ware idanuwan shi kamun ya ce, "Allahu Akbar, Sufi, oh my God, Sufi." Ya rasa me ya kamata ma ya ce mata. Langube kanta da ke cikin hannuwan shi ta yi gefen, cikin wani irin sanyin murya ta ce, "Na gode." Ji yake kamar ya ɗauke mata ciwon da ya san take ji a yanzu. Ciwon da har yanzu bai san ma asalin ɗacin shi ba, sai dai iya kamanta yadda ake ji. Riƙo ta yi jikin shi yana hugging ɗinta. Tsam ta yi a jikin shi tana jin sanannen yanayin da ke tattare da hakan da ta yi tunanin ma ya ɓace mata. Hannuwanta ta zagaya tana sake riƙe shi sosai. Kaɗan kaɗan take jin yana hura mata wajajen da ke mata zafi ba tare da wata iska na fita daga bakin shi ba. Sun kai mintuna 5 a haka kamun ta ɗan zame jikinta ta ɗago tana ware idanuwanta akan nashi. "Ka kwana tare da mu yau." A tausashe yake kallonta. "You don't have to. Ba na son takura ku Sophie, zan iya, za mu iya bin komai a hankali, kin ji ko?" Girgiza mishi kai ta yi. "Nana za ta so hakan. In dai za ka kwana ba tare da za ka zaci wani abu da ya wuce hakan ba, ban da matsala." Kai ya ɗaga mata, ya fahimci komai. "Zan je gida, sai in na dawo, ki kula da ke da Nana." Kai ta ɗaga mishi kawai tana jin jinta daban ta wajaje da dama. Yanayin ba baƙo ba ne a wajenta, amma fa ya mata wani kala. Sai da ya sumbaci kumatunta yana jin son ta fiye ma da hakan ya danne, sannan ya juya ya nufi ƙofar yana ficewa. Sauke numfashi Safiya ta yi ta wuce cikin ɗaki inda Nana take. A gida ya ci abinci da sallar isha'i, ya sallama da kowa don baya jin ma zai biya da safe, sannan ya wuce daga can zai tafi. Komai da yake da buƙata ya ɗauka ya sa a mota ya wuce gidan Safiya. Yana shiga Nana ta rugo da gudu ta rungume shi, ta miƙe mishi kafafuwa. Ɗago ta zai zuwa jikin shi, "Princess, baki bacci ba dama?"
Girgiza mishi kai tai tana daƙuna fuska. Mummy ta ce min zaka kwana a nan, shine fa nake ta jiran ka. Murmushi yana cire takalman kafar shi kamun nan ya karasa da ita tsakiyar falon. Idanun shi sauke kan Safiya da take sanye da doguwar riga ta farar shadda. Ta mishi kyau ba kaɗan ba. Sannu da gida. Ya ce mata yana zame gefe tare da Nana da ya zaunar da ita kan cinyar shi. Ya su mamma? Safiya ta buƙata. Suna lafiya, suna gaishe ki. Kamun nan ta amsa mishi Nana ta ce, "Daddy, zaka tafi gobe?" Ya jinjina kai alamar eh, yana ɗorawa da faɗin, da wahala in yi sati ɗaya. Idan ma na dawo shikenan, ba zan sake komawa ba. Dariya na nan ta yi alamar ta ji daɗin hakan kamun nan kuma ta dakuna fuska. Zan yi missing ɗinka kuma. Shi ma ɗan dakuna fuska yi, ba dan yana tunanin Safiya ba da ya fasa tafiya gobe, ya yi booking musu waje ya tafi da Nana kawai. Ko za ku raka ni? Nana ya tambaya amma idanuwan shi na kan Safiya. Murmushi kawai ta yi, ni kan bana son jirgi fa, ba za ni ba Daddy. Ware idanuwa Fuad yayi da ke tambayar da Safiya ko da gaske Nanan take? Kai ta ɗan ɗaga mishi. Dariya yi, da gaske? Me yasa to? Ɗan ɗaga mishi kai ta yi, kawai tunanin hawa ina jin can in tafi can sama. Oh, a daina maganar jirgi please dan Allah. Dan ja mata hanci yana dariya. An daina, princess. Hira suke a hankali tana jikin Safiya. Tana jikin shi, Safiya kam kallon su kawai take, shi kaɗai ma ya ishe ta nishaɗi. Har nan ta yi bacci a jikin shi don maganganun da ta sha. Kai, maganganu kuma? Magunguna fa zan ce, wai maganganu, kai ni ɗin nan ma fa ƙwararre, ƙwararre ne, Allah ƙwararre ne. Haba, lokaci ne ya shi yasa kuka ji na yi shirme a sai haka ne ma. Lokaci ne min kararrawa ya danna min ja ne. Kun ga an danna ja kenan ero fa. To duka duka anan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na 42 don jin yadda za ta kasance.